Muhadaran nan, in ma ba ku ce na yi gaskiya ba, ko dai ku ce na rage. Malam ya ce na yi mubalaga. To amma kun ga dai zahiri, jazahullahu khaira. Kun ji yadda aka fito da asrarul Qur'an, ga kuma maganan ulum and science, duk an fito muku da su. Allah ya saka da alkhairi. Saboda lokaci yayi, ba bukatan wani dogon taliki. Don uwa da muke tare da shi, Dr. Bashir Abdullahi, lecturer ne a Jami'ar Abuja, kuma malami ne wanda yake karantarwa a masallacin Annur da ke Abuja. Shi ma za mu ba shi minti 2 zuwa 4 mu ji albarkacin bakinsa. Fal ya tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da babban malaminmu ya ambata cikin dalilai ko babban dalilin da ya kawo mu wannan garin mai girma, gari mai albarka, garin Alkur'ani, garin karamci, garin Shehun Borno, a gari na tarihi, waton zuwa mu taya ɗan uwanmu, amininmu, masoyinmu, Babu Shehu, samun ƙaruwar da ya ta aure. A kuma shi wannan Babu Shehu, kamar da muka sani, babban dogari ne ga Wazirin Adamawa, a ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. To muna taya shi murna, fatar Allah ya sa albarka, ya sa daɗi ne na alkhairi da ƙaruwa da farin ciki da samun natsuwa. Duk waɗannan abubuwan da dokta ya ambata, muna fatar samun su a gidan Babu Shehu da kuma duk sauran gidajenmu baki ɗaya. Da yake lokacin sallah ya yi, na so in ta'aliki, duk da cewa irin dokta in yayi bayani shikenan ya kamata a ce an rufe kamar da malamin ambata. Amma duk da haka a yi min haƙuri, waɗannan abubuwan guda 13 da malamin ambata, musamman ga masu rubutunmu, in sake karanta su saboda su zama as record. Ba kowa zai samu access to wannan lecture ba kila. To don haka masu waya, ku buɗe wayar ku, zan sake karanta su guda 12. Amma kafin haka, wannan lecture ta nuna muna, malam ya kira ta da suna hanyoyin samun farin ciki a rayuwar aure. Kuma in ka so ka ce soyayya a musulunci, duka tana ɗauka. Ko soyayya a musulunci ko hanyoyin samun farin ciki, za mu iya fahimta daga sunan wannan lacca, ma'ana waɗannan hanyoyin in ba a bi su ba, babu yadda za a yi a samu farin ciki a rayuwar aure. Zaman aure zai zama jahannama, zai zama tashin hankali in babu waɗannan. Kuma haka ne, dole ma ya kasance haka, saboda wannan hanyoyin da malam ya zaƙulo muna daga Alƙur'ani ne da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga maganan magabata, ba a cikin fina-finan Turawa ba ko Indiyawa ko Girkawa ko kuma fina-finanmu. Ku faɗa? Ta wani dai ban cewa. To don haka, dan shi ne a koda yaushe nake mamakin wai a ce wai a cikin waɗannan mutanen wai za a iya samun soyayya. Ina kai soyayya tana cikin Alƙur'ani, tana cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka babban malamin nan na Alƙur'ani ya tabbata mana, ya ƙara tabbata mana lallai kamar da Allah ya ce ma faratna fil kitabi shay, Allah ya ce ba a bar wani abu ba on touch face Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani. Musamman babban al'amari shine soyayya. Rayuwa ba ta yi babu soyayya. To don haka Malam ya ƙoƙarin fitar mana da wannan abubuwa na cewa lalle wannan duka soyayya, in kana neman soyayya ta gaskiya, ta haƙiƙani, wadda Allah ya yarda da ita, ba ta abin nan ƙawalwainiya ba wadda babu ta a duniya. Don duk wannan soyayyar da muke gani a fina-finai, wallahi it's not realistic, babu ta a duniya, ƙarya ce. Kun gane ko? Dan shi ne za ka gani duk wayanda suke auren irin wayannan da aka gani soyayya, in ka zo gidan ba za ka ga soyayya ba, sai aure nan da nan ya bashi. Don haka Allah saka malam da alkhairi. Bayan wannan mun ji abubuwan da malam ya ambata, ina ganin bari in takaita kada ya ambace su. To don haka ku shirya masu rubuta in gaya muku wannan abubuwan guda 13 da malam ya ambata. Malam ya ce based on yadda ya kira sunan wannan littafin nashi, Trust the Trade. Wannan kalmar ta Trust the Trade tana da 13 alphabet, kalmomi guda 13. Kowace kalma tana wakiltar wata ma'ana wadda take ba da zaman lafiya a rayuwar aure. Don haka kalmar farko T, ta biyu R, ta uku U, S T, T H E T R A D E, Trust the Trade. Don haka ta farko malam ce T ita ce trust. Number two, rose, wadda fulawa take nufi amma tana ba da ma'anar ƙauna. Ta uku, understanding, shine fahimtar juna. Ta huɗu, sincerity. Ya za mu kira sincerity? Eh? Ya za mu kira sincerity?
Gaske ko?
To, ya zama imani da juna, kowa ka faɗa mashi akwai sincerity. Eh? To, ta biyar, transparency, ka zama transparent. Mun gane ko? Yadda abu yake ka faɗa, kaka je ka faɗa mata ai kai ne manajan banki kaza, wanda kai ne masinja. Na shida, truthfulness, gaskiya da gaskiya. Na bakwai, hygiene, ya zan kana da tsafta, ita ma tana da tsafta. Na takwas shine expression, ka iya faɗar bayanin ƙauna, ka iya faɗin yadda ake fitar da ƙauna. In kunya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka jin kunya. Sayyidatina Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi yana da kunya kamar dai a ce maka amarya wadda za a kai gidan miji. Amma duk da haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sunan Aisha bai faɗa, sai ce ya Aish, saboda iya soyayya. To don haka expression shine na takwas. Na tara, nan malam ban ji shi ba, wannan ne na tara a turanci, iya magana ko? Na tara, wannan na tara shine T ta trade.
Okay, ana No, tranquility.
Time ne ko? Tranquility, ya zama akwai natsuwa da abin nan, shine na nine. Sai na 10, respect, girmama juna, ka girmama ta, ta girmama ka. Sai na 11 shine wanda yake A a cikin trade na.
Affection.
Affection. Me affection? Ƙauna da wadda take tattare da
jayuwar juna zuwa
juna. Sai na 12, discussion, ya zama ko da yaushe ana tattaunawa a fahimci juna. Na ƙarshe, entertainment, ya zama akwai wasanni da raha tsakanin juna. Malai ce kada mutum ya zama abusan kamkarira. Fatar Allah ya ba mu ɗabbaka wannan, mun ɗauki ilimi ƙwaran gaske. Kuna ji ko jama'a ko? Bari in ba ku wata ɗan wanda shine na ƙarshe. Ni mutum nake wanda ko da yaushe bani son abin da ke damuna. Amma kun ga wannan kayan da aka saka wannan, ya ake ce mashi irin wannan hannun? Matata ta biyu ta ce, "Malam, ni dai wanda ke sa wannan ina ganin sha'awar shi, don haka ina son kayan ka ya koma haka." Da ni ba ni sa wannan dan abin yana bata min rai. A cewa in zaka abin nan sai ka samu reza ka abin nan. Ko ɗazu da zan saka wannan kayan sai da wani ya sami ni ce, haba, mutum zai koma kamar ƙaramin yaro, in za a sa maka sai ka ce saman. Amma don haka, don nuna girmama, kun gane ko? Haka dai na haƙura na koma na juya daga sa kaya wanda bai da links zuwa kaya mai links. Ya ka wannan ko ba haka ba?
Saboda ƙauna.
Saboda ƙauna da mutunci. To, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Insha Allah. Allah saka da insha Allah.
To alhamdulillah, yan uwa, da wannan muka zo ƙarshen wannan zama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci wannan zama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin aiki da waɗannan kalmomi masu tsada da muka ji a bakin waɗannan doktoci. Kuma kun ji yadda shi Dr. Bashir Abdullahi ya lakasa mana muhadarar malam ɗin gaba ɗaya a cikin 'yan mintuna. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai dai mal asafi shadid, shi dokta li awwali marra ya zuru Borno, duk da kasancewarsa shi ya ce shi asalin ɗan Borno ne, amma wannan shine karon farko da zai zo Borno. To muna neman alfarma a wajen malam, daga yau zumunci ɗin ya ci gaba. Amma next zuwa da zai kuma ya tabbata ya zo da shirinsa, da zai ya ce bai zo da shiri ba. Yawwa, sai ya zo da shirinsa saboda mu gama kafin ya koma. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mai da su gida lafiya. Akwai 'yan uwa da suke da bukatu na alkhairi da yawa sun aika, musamman shi dan uwa da malam ya ta yi masa addu'a har yanzu. Musamman ni ma ina neman alfarma a wajen malam a matsayinsa na matafiye, za mu yi tawassuli da addu'ansa. Allah ya sa wannan aure da aka yi ya sa ya zama mai albarka. Naqulu barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama bainakuma fi khair. Saura kuma uzzab daga cikinmu wanda da zo an ce waye ne wani an ce shi azab, su ma Allah ya sa su samu su yi auren. Masu ɗaya Allah ya sa su samu dama su ƙara, masu biyu Allah ya sa su samu su ƙara su ma. Yawwa, duk malam sai a sa yawa mai hawayen soyayya ai ada ne ko har yanzu hawayen yana zuwa. Duk malam sai a sa wannan cikin addu'o'in. Na tawassalu bi du'aikum, jazakumullahu khairan majurin. Barakallahu.
Me zan okay, to alhamdulillah. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقاعدين وراقدين ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين ويوم يقوم الأشهاد من الناجين. وارزقنا مرافقة حبيبنا صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد، وارزقنا شربة روية من يده الشريفة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار وعذابها. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. اللهم احفظنا من كيد الكائدين وحقد الحاقدين وظلم الظالمين وبغي الباغين وعدوان المعتدين وسحر الساحرين وشعوذة المشعوذين ومكر الماكرين وعين العائنين يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تذكر مجلسنا هذا عندك. اللهم اذكر مجلسنا هذا عندك. اللهم اذكر مجلسنا هذا عندك. اللهم اجعله قربة عندك. اللهم اجعله قربة عندك يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم كم لك من عبد صالح في السماء والأرض يسجد لك ويعبدك ويرجوك. فيا ربنا وإلهنا وسيدنا، ليس لنا في الكون إله غيرك ندعوه ونعبده. اللهم فتقبل دعاءنا وحقق أمنياتنا وبلغنا منانا يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترفع درجاتنا عندك. اللهم ارفع درجاتنا عندك. اللهم ارفع درجاتنا عندك. اللهم أعد الأمن والاستقرار إلى ربوع ديارنا. اللهم أعد الأمن والاستقرار إلى ربوع ديارنا. اللهم أعد الأمن والاستقرار إلى ربوع ديارنا. اللهم اجعل بلاد برنو آمنة مطمئنة مستقرة وسائر بلادنا يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم أعد إليها حيوتها. اللهم أعد إليها حيويتها. اللهم أعد إليها حيويتها وأمنها وهيبتها يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم يا رب العالمين، نسألك أن تحفظنا من كل كيد ومكر يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترضى عنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم تقبل منا وأعطنا سؤلنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أنت حسبنا ومولانا وسيدنا وغياثنا. اللهم يا رب العالمين، ها نحن قد رفعنا أكف الضراعة إليك. اللهم فأعط كل واحد منا مسألته. اللهم أعط كل واحد منا مسألته. اللهم أعط كل واحد منا مسألته. اللهم حقق لكل واحد منا أمنيته. اللهم حقق لكل واحد منا أمنيته. اللهم حقق لكل واحد منا أمنيته. اللهم بلغ كل واحد منا غايته. اللهم بلغ كل واحد منا غايته. اللهم بلغ كل واحد منا غايته. ليس في الكون إله غيرك فيدعى، لا يعجزك شيء في الأرض ولا في السماء. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، وأنت على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار، وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت، وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم فارزقنا بغير حساب. أنت خير الرازقين فارزقنا، وأنت أرحم الراحمين فارحمنا يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.